بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba karatun sirri, ai shi karatun sirri bakin yana motsawa, amma sai ga mutum ya tsaya kai sallah ke yana tuna sallah ne, amma ba karanta yake ba. So mu bambance karatun sirri. Duk sahabbai sanda suka ruwaito yayin manzo Allah ke wannan akan cikin sallah. Sallah saboda muhimmanci je yakan hawo minbari ya karantar. Akan minbari haka zai hau na juma'ansa yana sallah, sahabbai suna kallon sa. Idan zai yi sujada sai ya sauko kafa yi, sai ya ƙara komawa. Sallah practically ya koya musu ita saboda muhimmancinta. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu koyi yadda yake sallah. Idan muka duba Qur'ani za mu ga wurare da dama a ramma ba mu misalai a farkon suratul Namli da farkon suratul Luqman guda biyu sun isa. Duk a wurin Allah ya kira siffofin masu imani da muhsinai, a ciki duka sai ya kira maganar sallah. Misali ne wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin.
Hudaw wa bushra.
Hudaw wa bushra lil mu'minin.
Alladhina yuqimuna
Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Babu laifi ka ɗauko farkon Luqman ma'aran ma.
Alif lam mim.
Dan gari a Qur'ani ba.
Tilka ayatul kitabil hakim. Hudan wa rahmatan lil muhsinin.
Sai maganan sallah.
Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Duka wannan akan sallah ake magana. Kaga na farko aran ma ɗauko farkon suratul Namli daga tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudaw wa bushra lil mu'minina. Allah ya ce Qur'ani shiriya ne kuma bushara ne ga masu imani. Shi yasa duk mai imani yana jin daɗin Qur'ani don bushara yake masa. Sai ya ce mai alladina yuqimuna salata, su masu imanin nan su ne masu tsaye da sallah. Kaga can masu imani Allah ya kira, a nan masu takawa. A dukkan cikin siffar imani da takawa an kira sallah. A farkon suratul Luqman kuma suwa ya kira? Muhsinai, masu ihsani. Anan ma da ya kira alif lam mim sai ya ce mai tilka ayatul kitabil hakim. Ya kira ayoyin littafi wanda yake mai hikima sai ya ce hudaw wa rahmatan lil mu'minin lil muhsinin. Qur'anin shiriya ne da kuma rahama ne gawa ga masu ihsani. Gaba sai ya ce alladina yuqimuna salata. Anan ma sai Allah ya kira sallah. Shi yasa duk Qur'ani idan ka duba babu ko indirectly in aka yi maganan imani sai an kira sallah. Duba farkon suratul Anfal da Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata. Yace kaga a nan ma san da ya kira sallah. Sai ko da cikin suratul mu'minuna san da Allah ya kira sallah, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una, magana sallah ke kai cikin suratul Furqan sallan nafila ma sanda Allah ya kira bayin da zai musu rahama da wannan wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sai ce walladina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Bayin da Allah zai musu rahama suna kwana suna sujada suna ruku'i suna sallah, hatta sallar nafila sanda aka kira su. Da haka ba zai yi mutum ya zama mai imani mai takawa mai ihsani bai tsaye da sallah ba. Mu dage mu riƙa yin sallah akan lokaci. Salloli ɗin nan azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, mu dage mu riƙa akan lokaci, musamman sallar la'asar. Manzo Allah yake cewa man fatar salatul asr fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu. A cikin hadisi a Muwatta Malik gashi a Bukhari, manzo Allah ya ce wanda ya rasa la'asar akan lokacinta, asarar da yayi kaman mutum ya fita a gidansa ne ya dawo ya samu dukkan matansa da ƴaƴansa da dukiyarsa sun ƙone gaba ɗaya. Wannan shine misalin a hankalce, a ce matansa huɗu duka sun ƙone, ƴaƴansa 24 duka sun ƙone, dukiyarsa komai ta ƙone. Wannan shine a hankali misalin rasa sallar la'asar akan lokacin ta. Wannan shine misalin. Annabi ya faɗi wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a kowane hali mu yi sallah akan lokaci, mu koyi sunna yayi ta karantar da yin sallah. Kuma warka'u ma'ar raki'ina, in ba harin ƙasar kake ba, a nan ne malamai suke da maganganu. Mu dage mu yi sallah a cikin jami'i. Mafhum?
Tayyib.
Wa yu'tuna zakata.
Wa yu'tuna zakata.
Wa hum bil akhirati
A can ma kuma wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinuna. Allah ya kira. Ya kira sallah, kuma ya kira zakka, kuma ya kira yaqini ƙarshen wannan ayar da ta kare. Wannan na bacce ne saboda wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Na kuskure ne wancan ayoyin da
Eh, wancan na farko, okay, alladina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun.
wa hum bil
Ulaika lahum ulaika innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum wa hum ya'mahun. Haka ne, innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum wa hum ya'mahun. Haka ne. Aran ma ya kuskure da a cikin ayar, jazakumullahu khairan, ya bakin sa ne dan kuskure. A cikin ayar an kira alladina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinuna ne. Haka akan zakka da kuma lahira suna da yaqini. So da haka na gaba shine wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan sallah na uku shine a cikin abin da muka azurta su suke ciyarwa fi sabilillah. Wanda take siffata bayin da Allah subhanahu wata'ala ya yabe su da cewa su masu takawa ne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, lalle a cikin abin da muka azurta su suke ciyarwa. Na farko abin da ke hawa wajibi akan mu arzikin da Allah ya ba mu shine zakka. Duk wata dukiya babu haƙƙin da ke da nauyi akan ta kaman zakka. Kuma zakka shine divine poverty eradication program. In dai kana so kaga an yi eradicating poverty a cikin al'umma, to shine a raye sunnar yin zakka. Ya zama akwai tsarin karɓan zakka da kuma yadda ake raba ta. Shi yasa duk society da musulmai ke ba da zakka, wannan society insha Allah ta'ala ba zai shiga cikin kuncin talauci ba. Akwai mutum ɗaya a ƙasar nan da musulmi ne, dukiyarsa kawai muka gani a Forbes magazine, sai muka canja wannan kuɗin abin da aka yi, mafi ƙanƙantan ma muka ɗauka, bal ma aka rage aka ɗauke shi to nearest number mai girma. Da aka yi lissafi sai zakkan nan ta kai akalla naira miliyan 500. Akwai wanda zakkarsa da aka yi lissafi ta kai dala biliyan 500 da yan kai. Akwai masu dala miliyan 300. Yanzu kaddara a ce musulmi a Najeriya wanda zai cire zakka ta dala miliyan 500 ya cire ya ba da ita. Akwai masu dala wanda zai ba da dala miliyan 100. Akwai wanda zai ba da ma naira miliyan 100. Kai zakkar naira miliyan 100 ƙaramin kuɗi ne? Yanzu kaddara ka je ka samu magidanta ka ba wa kowa naira miliyan 5 5 5 miliyan 100 ɗin nan, mutane 20, shekara mai zuwa insha Allah kowa ma zai iya yin zakka ta kama inda yana juya kuɗin. Ko ajiye kuɗin kai idan shekara ta zago kai ma ka zama da sai ka zamanin lokacin zakka yayi, sai ka riƙa fara gyara ka gyara ka zaka cire zakka. So akwai jama'a da dama masu dukiya sai ka ji an ce ba taɓa ganin zakkar su ba, kuma amana ce zakkar nan. Duk dukiyarka idan tana ajiye waje ɗaya dole a cire zakka. Kuma zakkan nan ba sai aka yi sai an yi announcement ba, in dai ana bayarwa wanda ya karɓa dole wata sai ya ba da labari. Ba ma zakka ba, 10,000 ka ba wani sai ya gaya mutane 10, kuma gobe sai sun da riga sun ce mu ma a taimaka mana. To bare zakka kuma in za a ba da ta, a ba da ta yadda ya dace. Naira 1,000, 2,000 wannan ba zakka ba ne. Ko a zo a yi dogon layi ana raba mutane, wasu ba watsa ake ana kokowa. Wani ma makaho ne ji a karya shi a wurin, wai ya je neman zakka kuma watsa ake. An watsa ya ji an yi ihu ya tsalle aka buge shi a sama baya gani. Wai zakkan ne ba ake watsa, wai an mutu ana watsa ta. Ai bai yi ba. Abinda zaka je a mutunci ka tafi gidan mutum ka bashi. Wannan shine na farko abin da Allah yake buƙata mu ciyar, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wajibi ne akan mu ba da zakka. Shi yasa Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Sannan kuma waɗanda za a ba Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Waɗannan su ake bawa zakka. Duk waɗannan Allah ya gaya mana komai da komai yadda za a yi. So da haka jama'a, Allah ya san me kuɗi, Allah shi ya san nawa ya baka, Allah ya san nawa ya bani, Allah ya san nawa ya bashi. Kowa a cikin mai ji tsoron Allah ya zama a cikin dukiyarsa yana cire haƙƙin Allah ya bayar. Wannan fa 1 over 40 ne. Kuma mu duba abubuwan da ba su da zakka ma suna da yawa ne, suna da yawa abin da ma babu zakka akan su a dukiyar mutum. Gidan da kake ci ba za ka cire masa zakka ba. Motar ka kana cire mata zakka? Hatta motocin da ke aiki su kai kaya su dawo ana cire zakka akan su? Injinan ka ana cire musu zakka? Duk waɗannan fa babu. Gidan da ke gidan haya ana cire masa zakka? Ba a cire, sai dai idan kuɗin hayan ya shekara a cire zakka. Amma duba abin da ake cirewa, amma duk da haka sai gagar mutane. Jama'a, wajibi ne mu ji tsoron Allah, duk abin da yake haƙƙin Allah a dukiya mu cire mu bayar. Waɗanda suke da arziki a ƙasar mu da a duniya gaba ɗaya, Allah ya ba su ikon cire zakka.
Allah ya ba su ikon kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon tsarkake zukatansu. Baya ga zakka na biyu akwai ciyar da iyalai, ya shiga wa mimma razaqnahum yunfiquna, inji Ibnu Abbas. Kudin da kake ciyar da iyalanka, kai ce fa ne, duka ya shiga cikin siffar masu takawa, suna ciyar da iyalai. Ai in banda musulmai babu wani addinin da yau mata gata irin wannan. Mace fa tana da albashinta ko tana da investment ɗinta, amma kuɗinka naka naku ne, nata nata ne. Haka ake rayuwa. Amma an ka je wasu kana je kai inda ka ga abin mamaki, sadaki mace ke bayarwa a cikin al'adu da addinai kala-kala. Mace ke ba da sadaki, ita take ba da gidan zama, ita take cefa ne. Don haka shi mai gidan nasa nasa ne, nata nasu ne. Amma yanzu kai ba kuwa ba, albashin bai sa kara karya ba, amma ka aje matarka gida kamar wata matar wani gogaggen minista, komai sai dai a mata, hatta kwatin but sai an so an kawo mata gida. Amma wani babban mutum ne bai dada Allah ɗaya ba, amma matarsa a gona take wuni, hannunta yadda ka san bayan damo saboda noma, saboda division of labor ne, shi yana office, ita kuma tana gona tana aiki. Duk kunya ta iya yadda ake, ita kare a bana maciji 17 ta kashe a gona. Kai ka ji mace na kashe maciji, ya kasa abu yayi muni. Ai ka san wahala ya kai wahala har mace ta goge ta ga maciji ta bi shi. Amma yanzu iyalinka saboda sakalci, idan ta ga kyankyaso a banɗaki sai ka cire mata. Shi sa abin sai baka tsoro. Ka ga mutum a waje tsoron sa ake, in ya je gida sai ga mace ta yamutsa shi. Ita kuma idan ta shiga banɗaki ta ga kyankyaso ko kwalba, to fa sai an cire mata. Bare kuma ta ga ɗan kadangare a cikin wardrobe ɗin da sai an cire mata. To shi za ka ga rayuwar cycle ne. Allah ya rufa mana asiri. Ciyar da iyalai ya shiga ciki. Abinda kake taimaka mutane, fakirai ne, marayu ne, duka ya shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah ya ce daga cikin abin da muka azarta su suke ciyarwa, saboda arzikin Allah yake bayarwa. Shi yasa aka tambayi manzon Allah, wa yas'alunaka ma za yunfiquna? Allah ya ce qulil afwa. Suna tambayanka mai za su ciyar, sai Allah ya ce al afwa. Muhammadu al-Aminu Shanqiti rahmatullahi alaihi cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce al afwa shine abun da ya karu akan bukatarka. Dukkan abin da kake da shi na buƙata, yau kayi budget, ka gama budget din yau abin da za a yi buɗe baki saura 500, sai wani ya ce a taimaka fi sabilillahi, wallahi ba ni da kuɗin da zan yi buɗe baki, na nemi aikin ƙarfi na rasa. Sai ka ɗauka ka bashi, in kai wannan kai aiki da ayar. Abin da ya karu akan bukatarka sai ka taimaka wani da shi. Saboda sun tambaye me za su ciyar, Allah ya ce qulil afwa, ka ce su ciyar da al'afu. Wannan shine abin da ake ciyarwa. Don haka mun samu siffa guda nawa na mutane masu tagawa? Guda uku. Na farko, alladhina yu'minuna bil ghaibi, suna imani da gaibi, abin da idon su bai gani ba. Na biyu, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Na uku, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin abin da muka azurta su suke ciyarwa fi sabilillahi. Sai siffa na huɗu da na biyar.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Walladina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka Annabi Muhammad, wama unzila min qablika, da abin da aka saukar gabanin zuwanka, wa bil akhirati hum yuqinuna, bisa ga lahira su masu yaqini ne, suna da yaqini akan lahira tabbas ne. Walladina su ne waɗanda yu'minuna, suke imani bima unzila ilayka, da abin da aka yi wahayi zuwa gare ka. Shine me aka yi wahayi zuwa gare shi? Shine Qur'ani. Allah ya saukar da Qur'ani gare shi, wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Allah wahayin Qur'ani yayi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. So haka dole sun yi imani da Qur'ani. Wa ma unzila min qablika, suna imani da abin da aka saukar gabanin kai. Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa da ya ce wannan aya ta sauka dalilin Abdullahi ibn Salam ne. Ko ka ce Abdullahi ibn Salam ko Abdullahi ibn Sallam duk ya tabbata, amma ya fi shahara da Abdullahi ibn Salam. Asalinsa ba Yahude ne ya shigo musulunci, shine yayi imani da At-Taura, ya zo yayi imani da Qur'ani, sai Allah yake yabo gare shi da irin makamantansu. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da muka saukar zuwa gare ka sallallahu alaihi wasallam, wama unzila min qablika, da abin da aka saukar gabanin zuwanka. Sannan wa bil akhirati hum yuqinuna, suna da yaqini akan lahira ta tabbas ne, babu kokonto za a yi tashin kiyama.
Zaka imani da abin da aka saukar zuwa gare shi ne alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, abin da aka saukar gabanin sa bayan qur'ani, takaddu nawa Allah ya kira sunayen su? Ya kira at-taura da injila. An ba da at-taura wa Annabi Musa, injila wa Annabi Isa. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Dole wannan sai kai imani da su duka guda biyu. Sai na uku kuma akwai zabura, wa ataina Dawuda zabura, sai kai imani da an ba da me littafin zabura. Sai kuma wannan littafi again, sai wannan littafi bayan guda wannan, sai kuma sufi Ibrahim wa Musa. Akwai sufi Ibrahim wa Musa, sai kai imani da sufi Ibrahim. Wasu suka ce sufi Musa shine at-taura. Ibnu Taymiyyah rahimahullah ke cewa to in shine at-taura mun imani da shi, in ba shi ba ne wani littafi ne to shi ma mun imani da shi ne, ko ma menene mun yi. So daka kai imani da Qur'ani an saukar masa, at-taura, kai imani da Injila da aka ba Annabi Isa, at-taura Annabi Musa, Zabura kai imani da aka ba wa Annabi Dawud, kai imani da sufi Ibrahim da aka ba Ibrahim, sannan kai imani da sufi Musa idan at-taura ne, in ma wani sabon littafi ne to shi ma mun imani da shi. Dan wasu sun ce biyu ne, saboda Allah ya kira an ba Musa alkitabu wal furqana la'allakum yahtaduna, sai suka ce ana kiran guda biyu ake ba wa Musa. So zaka in ma wani ne mun yi imani da shi, duk waɗannan sai ka yarda da Allah ya saukar da su. Amma yanzu ya dace mu bi at-taura ko injila mu bar qur'ani? A saboda qur'ani shine muhaiminan alai. Qur'ani shine gaba ɗaya wanda yake hukunci a kansu. Su ka'ida mun yi imani da Allah ya saukar da su, amma yanzu validity su baya aiki, ba a yadda mu bauta Allah da su ba. Me dalili? Saboda Allah ya tura da Qur'ani, Qur'ani kuma shi ake bauta Allah da shi a yanzu. So haka idan musulmi ya ce bai imani da Injila ba, imanin sa yayi? Bai yi ba. Mun yi imani da Injila, amma me yasa ba ma aiki da shi? Don saboda ba shi ne littafin da aka ce yanzu mu yi aiki da shi ba, Qur'ani aka ba mu. So da aka ka'ida mu da Qur'ani muke aiki. Kuma Annabi Isa a lokacin sa dama ma ga banu Isra'ila aka aike shi, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila. Amma Musa kwan Annabi Muhammad ne na duniya gaba ɗaya, gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. So da haka Musa kwan mu is a universal message, sako ne na duniya gaba ɗaya, amma Isa alayhi salam ai zuwa ga banu Isra'ila ne ma gaba ɗayan sa. So da haka bisa ga lahira yuqinuna, suna masu yaqini. So da haka wajibi mu zama masu yaqini akan al'amarin da ya shafi lahira. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin yaqini da lahira. Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika waɗancan masu takawa, kuma ga su ana bayani wanda ina muku zaton alheri duka kun cika siffa biyar ɗin. Ina sifofi guda biyar ɗin? Na farko imani da gaibi, na biyu tsaye da sallah, na uku ciyarwa fi sabilillahi da kuma ba da haƙƙin Allah, na huɗu imani da abin da aka saukarwa annabi da wanda aka saukar wanda suka rigaye shi, shi ne su Qur'ani, at-Taura, Injila, Zabura, sai Ibrahim, sai Musa. Sai kuma imani da gobe kiyama, imani na yaqini. Ai mun samu guda biyar ko? Sai Allah ya ce ula'ika waɗancan. Me yasa ba a ce waɗannan ba? Malamai suka ce li'uluwi martabatihim, saboda martaban masu takawa babba ce a wurin Allah, su suna da VIP ne. To da haka ba zai a ce waɗannan ba, saboda VIP can ake cewa. Kiya za ka ga VIP a lecture theater can ƙasa ne, amma sai a ce high table, ko da ku shine a ƙasan wayi, saboda wani maje ne mai daraja. So shi sa Allah ya ce ula'ika waɗancan, saboda martabar su madaukakiya ce, ba wai kar a ce waɗannan ga ɗauka a nan nan ne, a can ne. So ko kai ka shiga ciki ka zama can ɗin, ana gaya maka can kuɗin can. So shi Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Duk wanda ya cika waɗannan sifofi yana kan shiriya daga wurin mahalicinsa Allah subhanahu wataala, suna kan shiriya. Hudan ɗin nan Mujahid bin Jabr rahimahullah yake cewa shine ala ilmin wa amalin min rabbihim. Masu wannan sifa suna kan ilimi mai amfani da aiki salihi. Wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Al muflihuna daga al falah ne, su ne mutanen da suke samun rabo a rayuwarsu. Rabon duniya nasu ne saboda wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Rabon lahira nasu ne saboda tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Don haka su ne masu rabo. Rabon ba wai a gida ɗaya ba, a duniya tasu ne, a lahira tasu ne. Shi yasa babu abun da ke sa daɗin rayuwa kamar imani. In dai mutum na da imani, babu abun da ke shi daɗin rayuwa. Shi yasa Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya imani da Allah, yana namiji ko mace, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. To ita rayuwa mai daɗi ba wai a tara kuɗi ake samun ta ba, babban makamashin rayuwa mai daɗi shine imani da Allah. Amma in ba haka ba, duk abin da Allah ya ba mutum, in babu imani, rayuwar babu daɗi a cikinta. Amma in dai akwai imani, to babu abin da ke tada hankalinka. Daga abu ya faru zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan sai ga al'amarin ka koma zuwa ga Allah. Waɗannan su ne siffofin masu takawa guda biyar. Allah ya ba mu ikon cikawa. Sai gobe za mu tashi insha Allah ta'ala akan kuma siffofin ƙididai, su ne waɗanda suke kafirai. Allah ya kare mu daga kafirci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam. Hada huwa ma indi, wa billahi tawfiq.
Alhamdulillah.